Masu sana'ar POS, sai kaga kamar kamfanin da ake amfani da shi ya ce zai ba mutum bashin miliyan 1, miliyan 2. Sannan wajen karɓan, wajen maidawan za a baka watanni. Ya ce duk wata za a dinga maida dubu ɗari ɗari. To amma kamar ya ce duk ko transaction ne da
A kowane biya da za ka yi kuma ana ɗora maka wani abu.
Ok, na'am.
Saboda haka sai ya zamanto jumillar abin da za ka bayar. In miliyan 5 aka baka, sai ka ƙare kana biyan miliyan 5 da dubu ɗari biyar alal misali.
Ok, na gane, na gane.
Ai riba ce.
Kai tsaye.
Riba ce kai tsaye. Wato su kamfaninnikan da suke POS ɗin nan sun tara kuɗaɗe masu yawan gaske. To saboda haka ta koyaya suna so su samu kuɗi a kai. Abin da suke karɓa na hidimar da ake yi, na hidimar transfer da abubuwan POS da ake yi, duk wannan bai ishe su ba.
POS ɗin kanshi, na'am.
Wannan kuɗin da suka tara so suke sai sun sa, tunda abin da suke karɓa ai kamashin ba yawa gare shi ba. Amma in suka bayar bashi kuwa, yanda yanzu bashin a tunda bashi na banki suna ƙiyasta shi ne da bashin da babban bankin tarayya yake ba ma bankuna. Shi babban banki yana ba su bashi ne na kuɗaɗe da abin da ake ce ma MPR, Monetary Policy Rate. To ya kai wajen abin nan kashi 26 cikin ɗari.
Cikin ɗari.
To waɗannan kuɗaɗen abin da duk za su samu ba zai kai wannan ba. Saboda haka suna so ko ta yaya ka karɓi kuɗi don su sanya maka wannan, su samu wannan ribar.
Tunda Mu'amala yau da kullum, wani abun in kai naira 10 ce, wani naira ka to ya musu kaɗan, shi ne suke ƙoƙarin faɗaɗa.
Ya musu kaɗan Saboda kuma ga kuɗaɗen da yawa, biliyoyi gare su. Biliyoyin gaske. Saboda haka ta koyaya suke ƙoƙari sai sun ba ma mutane bashi.
Bashi.
Su ce za su rinƙa ka rinƙa biya a hankali. A suna ɗan abin da za ka ɗora ɗan kaɗan ne. Eh, ɗan kaɗan ne a hankali, amma wannan kaɗan ɗin bala'i ne.
Subhanallah.
Riba ce.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Riba ce.
Na'am. To Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya sa su gane. Wannan suke cewa to amma a irin nan malam, su musulmai kuma ɗaliban ilimi da Allah ya ɗan ba su dama da ɗan wadata abu hannu, za su iya buɗe irin waɗannan kamfanonuwa don
Eh, abin da ma ake ta kira kenan. Mu ma 'yan uwan musulmi su buɗe irin waɗannan kamfanin payment systems ɗin nan. Domin su in sun samu kuɗin, a wato idan da yake yawanci masu wannan abin suna kafa banki ne mai ƙaramin jari, microfinance.
Na'am, eh, ƙwarai sosai.
Duk haka suke kafawa. To idan da musulmi za su kafa microfinance, amma kuma wanda yake na musulunci, non-interest, wanda yake akwai license in Central Bank, suna ba da wannan license. Akwai kuma irin wayannan bankunan muna da su, akwai a nan Kano, akwai a Katsina, akwai a Bauchi, akwai a Ilori, duk an sassamu an kakkafa, ba da yawa dai gare su ba.
Da su, na'am.
To idan aka kafa wannan bankin, in ya so su ma su zo su fitar da tsarin POS nasu. Suka fitar da tsarin POS, wayannan kuɗaɗe da suke samu masu yawa sai su yi amfani da su wajen ƙarfafa jari ta hanyar da shari'a ta dace, ba ta hanyar riba ba.
Riba ba, na'am.
Ta hanyar murabaha, ta hanyar ijara, kamar yadda dai bankunanmu na musulunci Jaiz da Taj da Lotus, da Alternative Bank suke yi da Summit da sauransu.
Suke, Taj, Lotus Capital Kunu Sabiq, na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
TV3, tafarkin rayuwa.